Tambaya ta anan shine, ta yaya iyaye mata za su ɗauki niyyar azumin Ramadana? Shin 30 ko 29 za su ƙulla niyya, ko kuma za su cire kwanakin hailar su sai su yi niyyar sauran kwanaki, ko kuma a bayani yake? A sha ruwa lafiya mallam, ina godiya.
Shi azumin watan Ramadana ana ɗaukar niyya ne da daddare. Man lam yubayyiti siyama fala siyama lahu. Wanda bai kwana da niyya ba bai da azumi. Menene niyya? Ka ƙudurta cikin ranka zan yi azumin watan Ramadana gaba ɗaya, 29 yayi ko 30 zaka yi na watan. Ita ma haka za ta yi, za ta ƙudurta za ta yi azumin watan Ramadana. Idan uzuri ya zo mata, yanzu uzuri ya zo mata, tana da niyyar ta azumci ran Talata da al'adar ta bata zo ba, amma al'adar ta zo, uzuri ya zo mata. Ba ta cewa banda ran Talata da Laraba da zan al'ada, a'a. Kai ma zai yi tahiya ko rashin lafiya ta kama ka, baka cewa banda kaza kayi azumin watan Ramadana kwana 30 ko 29. Yanzu fa in al'adar ta ƙi zo mata a Ramadana, dole sai ta azumci 30, dole sai ta azumci 29. Don haka za ta yi niyyar ɗaukar azumin ne, za ta yi niyyar ɗaukar azumin, za ta yi na watan ne gaba ɗaya. Lokacin da uzuri ya zo mata na al'ada, ko uzuri ya zo mata na rashin lafiya, uzuri ya zo maka na rashin lafiya, uzuri ya zo mata ko ya zo maka na tafiya, sai ka aje azumi saboda wannan tafiya, sai ya kasance cewa in ka tashi za ka yi niyyar rankawa, amma azumin wata gaba ɗaya ake niyya. Wallahu ta'ala a'lam.